Assalamu alaikum. Wato saura awa 2 ya cika ga wa'adin da wato shi wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya faɗa, ya ce wannan lokaci na yi zai kaddamar a wato ƙasar Iran, zai shafe ta da sauransu. Awa 2 saura wannan lokaci a wato aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta na sati 2, a inda ita Amurka ta yadda da wannan yarjejeniyar tsagaita wuta na sati 2, ita kuma Iran ita ma ta yarda da wannan yarjejeniya, sannan kuma ta yarda za ta buɗe mashigin ruwan Hormuz na wannan lokaci wanda kowa zai shiga ya fita, babu abin da za ta janye, za ta buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin kenan. Wato kowa ya samu, Amurka ta tsagaita, ta daina kai hare-hare, ita kuma ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz. A nan za a zo kuma a zauna a tattauna a cikin wannan sati 2 ɗin, sannan a yi magana akan irin su uranium, akan su ballistic, akan kuma wato diyya, akan sauran abubuwa da ita ma Iran take buƙata da kuma sauran abubuwa da ita Amurka take buƙata. Amma da bottom line din shine yanzu a yanzu haka a ɗazun ɗazun nan ƙasashe biyu din sun yadda su tsagaita wuta na sati 2, sannan kuma an Iran ta yadda za ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz, sannan Amurka ta yadda za ta dakatar da kai hare-hare a ƙasar, abin da ita ma Iran ta yadda za ta so. Yanzu wannan abin da aka cimmawa kenan. Wato wannan abu an cimma wannan abu ne ta wato ƙoƙari da ƙasar Pakistan ta yi. Dole a jinjina ma ƙasar Pakistan, a jinjina wa Field Marshal Asim Munir, Field Marshal Asim Munir, a jinjina mai sosai, a jinjina wa wato Shehbaz Sharif, shugaban ƙasar a shi ma Pakistan ɗin da suka daga kaiwa da dawa, a jinjina masu Erdogan da suka kaiwa suna dawo, a jinjina masu General Al-Sisi inda suka daga kaiwa suna dawowa, wato ba ƙaramin aiki suka yi ba. A jinjina wasu Putin, a jinjina wasu Xi Jinping ta ƙarƙashin ƙasa, ta bayan fage, a inda suka riga kaiwa suna dawowa. Kuma wato kamar da na ga muku ɗazun, wato an zo dab da za a shiga wani hali a duniya, saboda ba a san me Trump zai amfani da shi ba a Iran din, wanda in kuka shiga ƙasar Iran za ku ga abubuwa sun canza, civilian an fito ana so a sadakar da rayuwa ganin abin nan wanda ke murga mun sani. Dama akwai wanda suka ta kira na nake cewa ba lalle ba ne shi ma ya kai, yana so ya dai ya tura ya tura dai a samu in aka buɗe wannan mashigin ruwa na Hormuz ɗin, kaga sai ya janye. Ya samu an buɗe, dama abin da yake so kenan. Ita kuma Iran ta samu an tsagaita wuta, sannan za a zo a ci gaba da tattaunawa a batun uranium, batun wannan sauransu. To wannan abin da ya faru kenan ɗazun ɗazun nan, wanda yake kuma wato manya sun fara sun sassa baki. Mun ga abin da ya faru a ita kanta Iran din, wanda yake wato Iraniyawa suka zo suka haɗe da Kristoci Iraniyawa da Yahuda Iraniyawa da Musulmai Iraniyawa da Sunni Iraniyawa, suka fito baki suka zama bakin su ɗaya, wanda yake mun ga wato attack ɗin da aka kai a wajen bauta na 'yan Yahudawa ma a ƙasar Iran, wanda yake kuma ƙasar Isra'il ne ta kai wannan attack ɗin, wanda ta ruguza coci ko kuma wajen bauta na ƙasar Iran. Mun ga irin manyan Kristoci na Iran wanda suka fito suka kai suka tafi suka samu Papa Roma John Paul, wanda Papa John Paul ya fito ya wa duniya magana, ya ce furucin da Trump ya yi ne cewa zai shafe Iraniyawa, wannan ya janye wannan furucin, wannan ba ruwan wato Iraniyawa, wannan tsakanin shi da gwamnatin Iran ne, ya daina cewa zai shafe Iraniyawa da sauransu. To wannan manyan mutane da an fito, sannan mun ga shehinan malamai na ƙasashe daban-daban su ma sun fito sun yi magana. An tashi tsaye sosai, ba ƙaramin back channel diplomacy aka dinga yi ba, ba ƙaramin kaiwa da ba ƙaramin kira aka riga yi ba. A inda kun ga shi da yake shi baya ɓoye abu, ya fito ya ce ana can ana saura awa 4, ya ce ana can ana tattaunawa mai zafi, ana ta kaiwa da dawowa, saboda ya ce daga wannan ba zai ƙara bayarwa. Ita kuma Iran ta ja daga, ita ma ba wanda yake so ya nuna gazawa, dama haka yaƙi yake a cikinsu, ba wanda yake so ya nuna gaza. So da ƙarshe Pakistan ta ba da ta ce to ke Iran ki buɗe mashigin Hormuz, ke kuma Amurka ki dakatar da kai. Shikenan, ya ce to ya dakatar, ita ma ta ce to ta buɗe. To daga nan kuma ma daga nan ina ga shikenan za a ci gaba, bayan sati 2 ma za su ci gaba, inda ma aka ce wannan Juma'a ma za su haɗu, in ji Abbas Araghchi, ya ce za su haɗu, kuma wannan ba wani abu ba ne, za su haɗu su ci gaba tattauna kamar inda suka daɗe suna tattaunawa. Ya kamata a jinjina masu Abbas Araghchi, sun yi ƙoƙari sosai. A jinjina mai shi mataimakin shugaban ƙasar Trump shi ma, wanda dama can baya son wannan yaƙi.
Da su irin su Steve Witkoff, wanda su ma ba sa cikin wanda suke son wannan yaƙi, wanda yawanci wanda suke son wannan yaƙi irin su Pete Hegseth ne da su Marco Rubio da sauransu, wanda yake duk mun ga abin da ya faru. To, wannan abin da ya faru kenan. An samu an yi yarjejeniya, za a tafi sati 2 tsagaita wuta, za a buɗe mashigin ruwa na Hormuz, kowa zai wuce, kowa zai fice. Iran za ta janye duk wasu sojojinta a wurin, zai zama free. Sannan kuma za a daina kai hare-hare a ƙasar Iran. Sannan ita ma Isra'il ta yadda za ta daina kai hare-hare a ƙasar Iran. Za a dawo na sati 2, za a samu lafiya. Sannan za a tattauna a ga yadda za a kawo ƙarshen matsalolin gaba ɗaya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. Za su tattauna matsalolinsu, wanda yake Supreme Council na Iran ita ta zauna da su, wato Mohammed Bagher Ghalibaf shi ne ya jagoranci wannan zama ɗin. Mohammed Bagher Ghalibaf da shi da su Ahmed Vahidi, dama an gaya muku, da su Abbas Araghchi da su da sauransu, wanda ke duk suka fito da wannan, wanda aka yi communicating. Pakistan ta riƙa kaiwa dawa da nan ta samu inda wato Amurka ta yadda, Iran ma ta yadda. To, wannan wato an yi barna, wato lokaci ya dama da za a tsagaita, ba ƙaramin barna ba, sai an zauna, sai nan gaba mutane za su fahimci barnan da aka yi. An yi barna sosai. Ina ga a tarihin duniya, tarihin yaƙin duniya, ba a taɓa yaƙi wanda aka yi barna irin wannan ba, aka shafi wata ɗaya ana barna, wallahi tallahi. So wannan abu da ya faru kenan. Alhamdulillah, Allah ya ci gaba da zama da duniya da lafiya da sauransu. Sannan kuma da wanda suka taimaka wajen addu'o'i da sauransu. Dama mu abin da muke so kenan, a dakatar da wannan adda, kowa ya dawo cikin hayyacinsa, a zo a sasanta, a ci gaba da mu'amala da arziki. Da dama idan mata dukanmu 'yan adam ne, da wato a harkar arziki da sauransu, you can transact with any nation, za ka yi transaction, za ka yi mu'amala da kowace ƙasa, as long as ba wai addini daban kuma mu'amala daban. So wannan ya kamata da a fahimci wannan abubuwa wanda ke wannan abu da ya faru.
To fa yanzu yanzu, a wani sabon mataki da ya ɗauki hankalin duniya baki ɗaya, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran na tsawon makonni 2. Wannan sanarwa ta zo ne a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙara ƙamari a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake fargabar rikici mai girma zai iya barkewa a kowane lokaci. A cewar Trump, wannan tsagaita wuta ba wai kawai dakatar da hare-hare ba ne, har ma da wani muhimmin mataki da Iran za ta ɗauka, wato buɗe mashigar ruwa mai matuƙar muhimmanci ta Strait of Hormuz. Wannan mashiga dai na daga cikin hanyoyin ruwa mafi muhimmanci a duniya, inda manyan jiragen dakon mai ke bi domin kai hajojinsu zuwa sassa daban-daban na duniya. Duk wani rikici a wannan wuri na iya jefa tattalin arzikin duniya cikin matsala. Sai dai tambayar da mutane da dama ke yi ita ce, shin wannan tsagaita wuta gaskiya ce mai ɗorewa, ko kuwa wata dabara ce kawai kafin a sake ɗaukar mataki mafi tsauri? Wasu na ganin cewa wannan mataki wata dama ce ta buɗe ƙofar tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu domin rage tashin hankali da kuma kaucewa faɗawa cikin yaƙin da zai iya shafar duniya baki ɗaya. Amma a gefe guda kuma akwai waɗanda ke nuna shakku, suna ganin cewa makonni 2 kaɗai ba za su isa su warware irin wannan rikici mai sarƙaƙiya ba. A halin yanzu duniya na kallon abin da zai biyo baya da idon basira. Shin za a iya amfani da wannan dama wajen samar da zaman lafiya, ko wannan hutu ne kawai kafin wani sabon rikicin ya ɓarke? Allah ka taimaki.